المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد رسول الله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون، فشرح الله تعالى به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau yammacin Laraba 17 ga Rabi'u Thani na 1437 bayan hijira, 27 ga watan Janairu na 2016 miladiya. Muna roƙon Allah ya datar da mu ya kuma sada mu da alkhairan da ke cikin wannan dare, ya mana tsari daga musifun da ke ciki. Wabillahi tawfiq wa alaihi tukulan. Ina jin mun kwana a ƙarshen babi na la yasluhu al-kadhibu, hadisi na 386 ko mun wuce nan? A'a, ƙarshen babun na ce, ƙarshensa. Yawwa, kullum ai muna tashi ne daga inda muka kwana. Wannan babi mun karanta hadisin Abu Wa'il wanda ya rawaito daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن الرجل أي وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور، والفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Sannan a wata riwaya ta biyu daga shi dai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa la yasluhu al-kadhibu fi jiddin wala hazlin wala an ya'ida ahadukum waladahu shay'an thumma la yunjizu lahu. To wannan hadisi, kamar yadda bayanai suka gabata, hadisi ne shahararre, kamar yadda Imam Nawawi Yahya ibn Sharaf ad-Dimashqi alaihi rahmatullah ya zaɓo shi daga cikin arba'inat ɗinsa annawawiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi Malam Bukhari ya yi wa wannan babi take la yasluhul kadhib, wato babu yadda za a yi ƙarya ta yi gyara. Kamar dai ya zo da akasin babin da ya gabata ko wanda aka yi bayani cewar mutum zai iya yin ƙarya waɗansu gurare don kawo gyara. Kamar ina da ina ne ma? Na'am? Sasanta waɗanda suka saba. Kowace irin ƙarya ko tana da linzami? Yawwa. To me linzamin? Shi ne ai da zuma ai niyyar kenan. To shin alghaya tubarrirul wasila, manufa tana iya wanke duk wato rintsi ko rugunsumin da aka keta, in dai manufar mutum mai kyau ce misali, dukkanin hanya da matakan da ya bi wajen cimma wannan manufar, shikenan manufar za ta wanke da abubuwa na sabo ko na kaucewa hanya misali. Ha, yanzu misali idan kana so ka gina masallaci irin wannan, sai ka bi kowace irin hanya don ka tara kuɗi, da hanyar caca, da hanyar Gidan karuwai da hanyar saboda manufarka dai masallaci za ka gina. Shine algaya tubarrir wasila. Haka ne? To yaya ne? Wace yawa sai mu ƙa'idar shari'a. Kada wato shari'a ta ce za a iya yin ƙarya domin kawo gyara, mutum ya ɗauki wannan alal itlaq ko alal umum, sake ba ƙaidi. Ita shirga ƙarya in an tambaye shi ya ce manufarsa mai kyau ce. Haka kuma bayan islahu zatul bayn akwai inda ƙarya ta halatta. Ina kenan?
Wajen matar mutum zai iya gyara.
Yawwa, ya halatta mutum ya shirga matarsa ƙarya ko ya shara mata ƙarya dan me?
Gyaran aure.
Gyaran aure? To sai an yi ƙarya auren zai gyaru? Misali kamar yaya? Yawwa, wajen shawo kanta. Haba ya raba raina ko kace? Kuma kai ka san ba raba ranka ba ce. Domin inda wani abu zai zo da za a yi gudun fanfalaki, ai ba za ka saurare ta ba. Ko? Yawwa. To amma dai waɗannan kalmomi ne da ake jan hankali. A misali ko ta ce ka siyo mata kaza, ka ce za ka siyo. Insha Allah, Allah kawo kuɗi za ka siyo. To haka kuma kalmomi irin na jan hankali kamar yadda ya faɗa, ya ke rabin raina ko ya ke hasken zuciyata, ko kuma dai irin ta 'yan zamani gayu, my sweetie ko my honey ko my kaza, kuma dai ka san ba zuma ba ce ai, ko? Duk dai kalmomi ne waɗanda ake faɗar su don a jawo hankali. To haka ma ita ma matar ya halatta ta yi wa mijinta wato shaguɓi da kuma jirwaye mai kamar wanka domin shawo kansa, musamman idan an samu saɓani. Haka kuma ya halatta a yi ƙarya a ina? Fagen daga. Kamar yaya? Misali. Na'am?
Abokin gaba zai ce ya adadin rundunar
Na'am?
Idan an tambaye shi adadin yawan rundunarsu, cewa ai rundunar mu ta kai wajen 50,000 ma ko 100,000, su kuma ba su kai kamar 1,000 misali ko
Ai sai ka ce kawai ba ta da iyaka ko ba ta da adadi ko malala gashin tinkiya ko iya ganin idonka, ko? Amma idan ka ce ka ƙayyade adadi kuma ba haka ba ne. Idan kana so ka ba da misali da yaƙin Badar ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da shi da Sayyidina Abubakar suke binciken adadin yawan kafiran Makka, sun tambayi wani balaraban ƙauye, kana ga sun kai mutum nawa? Ya ce kai, suna da yawa. Shi ma dai ko dai bai sani ba ko kuma dan ya razana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce kai, ai ba su da adadi ko suna da yawa. To sai manzo Allah ya bullo masa ta bayan fage, ya ce kullum raƙumi nawa suke sokewa a matsayin abin kalaci? Sai ya ce wata ran su soke 9, wata ran 10. To shi kuma manzo Allah daga nan statistically ya yi lissafi ya ce to adadinsu sun kai 1000 ko dubu da ɗoriya. Domin duk raƙumi ɗaya ya ishi mutum 100 abin kalaci. Don haka idan an yanka raƙumi 9 ko 10, mutum nawa kenan? Mutum 1000. Kuma kusan haka suke. Ko da ke daga baya a musan Banu Zuhura su wajen 300 da yan kai sun janye, don haka suka dawo 700 da ɗoriya. Ala kulli hal, ya halatta alharbu khuda'a, yaƙi ɗan dabara ne. Don haka ya halatta a yi wato dabara ko wayo a fagen daga. To nan kuma sai Malam Bukhari ya kawo akasin wannan babi cewa.
La yasluhu al-kadhibu, ƙarya wato ba ta gyara ko ba ta kawo gyara ko ba ta kamata ba. Inda ya kawo mana wannan hadisi shahararre cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidqi, lallai ina horonku da yin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir, domin tabbas gaskiya ke shiryarwa zuwa ga nagarta ko kuma aiki nagari. Kamar dai wato ita gaskiya ismun jami' li jami'i khisalil khairi wal bir. Idan ka tattara ayyukan kirki ko ayyukan arziki ko ayyuka nagari gaba ɗayansu, kamar gaskiya ita ce ƙolu-ƙolunsu. Kamar yadda Allah ya faɗa, haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Wa innal birra yahdi ila aljannati, kuma shi aiki na ƙwarai ko aiki na gari shi ke kai mutum har dandamalin gidan aljanna. Allah ya samu dace. Don haka kaga gaskiya ita ce a matakin farko. Kuma ko Bahaushe azancinsa ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya, da wuya ka ji an ce gaskiyar wane ta ƙare, da wuya, sai dai ƙaryarsa ta ƙare ko. Saboda haka duk wanda ka ga an yi an yi an yi an yi a kai shi ƙasa, Allah kiyaye shi, to galibi Allah ya dubi zuciyarsa cewa domin sa yake. Amma duk abin da ba domin Allah ba, za ka ga ko ya yi sama sai ya ragargaje, sai ya watsi. Wa innar rajula yasduqu, ko wala yazalu rajulu yasduqu a wata riwaya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe yana gaskiya da aikata gaskiya da kirdadon gaskiya ba har sai wato an rubuta shi a wajen Allah cewa wane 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 mai gaskiya ne. Fa ya laha min karamatin idza hasalat wa ya laha min nufusin sawfa tahwiha. Yanzu muna ganin yadda waɗansu suke ɗaukan hayar waɗansu ƙungiyoyi a kan su ba su merit ko su ba su award ko su ba su shaida ko ta wane wane mai matsayi kaza ko mai taimakon al'umma. To wannan yabo kenan na duniya da kuma shaidar mutanen duniya, ina kuma shaidar Allah da mala'ikunsa. A ce wane wane yau an rubuta ka a layin masu gaskiya, kuma dai Allah baya zaɓen bara gurbi, sai an jinjina ka an tabbatar Allah ne a cikin zuciyarka sannan a rubuta ka. Allah ya samu cikinsu. Wa iyyakum wal kadhib, manzo Allah ya ce ahir, ina gargaɗin ku da yin ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ilal fujur, domin ƙarya tabbas tana shiryarwa ko tana ingiza mai yinta zuwa ga wato fajirci. Me fajirci da Hausa? Ha? Ha? Ban ji ba. Nadama. Barka da dare. Yin abin da bai dace ba. Eh? Mummunan aiki. To menene almunkar? Na'am? Ha? Saba dokokin Allah. Menene alma'asi ko alma'asiya? Ha? Ban ji ba. Yawwa. To me bambancin su? Ta'addanci. Ka san wannan kalma ce fa mai tsada yanzu, mai hatsari, dangerous. Ko? Na'am? Shi ne abin da ake faɗa maka. Fajirci na ce, me fajirci? In aka ce wani fajiri ne.
Gaskiya malam, aka ce mana fajiri ne sai an haɗa abubuwa da yawa.
Yawwa, kamar me da me?
Kamar ya zamanto bai tausayi ga mutane, kuma ɗan ta'adda, ɗan fashi. Ko da irin laifi yana aikatawa. Sai ya kai wannan matakin za a ce mai fajiri. An ba laifi guda ka sa aka ce.
Na'am? Fanɗararre. Yawwa. Wace irin fanɗarewa? Ha? Eh, shine al-ma'asi wal fujur. Idan aka ce na fajiri ne, ko to me bambancin fajiri da fasiki? Ha? To. Fa fasaqa an amri rabbih, Iblis kenan. Wato fasiki shine wanda ya fita daga da'ar Allah, wanda ya bijirewa Allah, kuma yake bayyanawa a fili miraran, ba abin da ya dame shi. Kasan a mataki-mataki ne. Matakin farko mutum yana sabo a ɓoye. Mataki na biyu zai zo ya riƙa yi a fili a bayyana, ba abin da ya dame shi, fasiki. A fajiri kuwa shine wanda ya digir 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 ko digirin digirgir a harkar saɓon Allah, ba abin da ya dame shi. Kawai fajircin ma shine ya zamanto kamar nagarta, qalbul mawazin. A wajensa shan giya misali wayewa ce, a aure ƙauyanci ne, ko hijabi ƙauyanci ne misali, ko sallah ɓata lokaci ne. Abubuwa dai an jirkita su, an juya su. Na fata an gane. Yawwa. To ƙarya, wanda duk ya rungumi ƙarya za ta kai shi wato ya kai matakin tantirin fajiri, wanda kuma ya kai wannan matakin su yayi da gaske zai iya yin ribas. Allah kiyaye. Shi ko fajirci kai tsaye ga wanda ya mutu yana yi, jahannama ko burki babu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar wa innar rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Mutum ba zai gushe yana share ƙarya ko yana shirga ƙarya ba har sai an rubuta shi a wajen Allah, wane dan wane maƙaryaci. Kaga shaida ta yi muni. Allah kiyaye. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini zai iya yin duk zunubi da galibi ake yi, amma ba a samun imani da ƙarya ba sa haɗuwa. Da wuya mumini ya zamanto ya shirga ƙarya da gangan, in dai ba inda shari'a ta ba shi damar ya yi jirwaye mai kamar wanka ba. Kuma ƙarya kamar yadda muka sani ana yin ta da baka, ana yin ta da hannu, kuma ana iya yin ta aikace. Saboda haka ta kowane fanni dai wajibi ne mutum ya nesanci ƙarya ya kuma gina rayuwarsa akan gaskiya, sai ya daɗe yana yi. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله قال: لا يصلح الكذب في جد ولا هزل، ولا أن يعيد أحدكم ولده شيئا ثم لا ينجز له. عبد الله ابن مسعود yake cewa la yasluhu, sam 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 ƙarya ba ta taɓa kawo gyara, fi jiddin wala hazl, ko da kuwa fi jiddin da gaske ake maganar, ko kuma hazl yana abin da Bahaushe yake cewa da gangan nake, irin mutum ya yi kwance-kwance ya shirga ƙarya. Musamman al'adar Bature, akwai wani wata da in ya zo haka kawai sai a zauna a kitsa ƙarya. Wani wata ne ma? Yawwa, April menene ma? Sai a shirga ƙarya. Sai can ka ɗauka da gaske ne, sai a ce a ina, ai wato barkwanci ne na watan Afrilu. To la yusluhul kadhibu fi jiddin wala hazl, ƙarya ba ta taɓa kawo gyara, ko da gaske ake yi ko da gangan ake, ko da barkwanci ake yi misali. Haka kuma kada mutum Ya yi wa ɗansa alkawarin zai masa kaza, musamman yaro ƙarami wanda yake rigima, ya nuna zai saya masa kaza ko zai kawo masa kaza, kuma ya zo bai cika alkawari ba. Wata rana wata mata da ɗanta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi masa alkawarin, yana rigima, ta yi masa alkawarin za ta ba shi kaza. Sai Annabi ya ce, da ko baki ba shi ba da an rubuta miki ƙarya, kin shirga ƙarya. Don haka dai wannan hadisi ko waɗannan hadisai suna nuna mana illar ƙarya da kuma yadda take lalata ɗabi'u da kuma halayen mutum. Allah kiyaye. Babu alladhi yasbiru ala adhan nas. قال المصنف رحمه الله: حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن يحيى بن وثاب عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Babin da ke bayani dangane da falala da matsayi na mutumin da yake haƙuri da cutarwar mutane. Malam Bukhari ya kawo wannan hadisi da isnadinsa zuwa Abdullahi bin Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mummunin da yake cuɗanya da mutane kuma yake haƙuri da cutar wasu, shi ya fi alkhairi fiye da wanda baya cuɗanya da mutane, ballantana ya haƙuri da cutar wasu. Asalin mutum ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, madaniyun bi tab'ihi kama yuqal. To amma kamar yadda muka taɓa bayani, cuɗanya da mutane hawa-hawa ce ko kashi-kashi, kamar yadda shehun malami Ibn al-Qayyim da Ibn al-Jauzi suka kawo a littattafansu daban-daban, musamman Taskiyatun Nufus da Alfawa'id, cewa su mutane sun kaskashi huɗu wajen mu'amalarka da su. Akwai mutumin da yake cuɗanya da shi dole ne a gare ka, wajibi ne, kamar yadda kake buƙatar abinci da abin sha. Akwai mutumin da hulɗarka da shi kamar magani ne ga marar lafiya. Sha nake sai baka da lafiya kake buƙatar Panadol, ko? Idan ka warke fa? Ha? In ka ci gaba da sha, me zai faru? Ha? Yawwa, to haka waɗansu mutanen suke. Akwai mutanen da wato cuɗanyarka da su da rashin cuɗanyarka da su duka ɗaya ne. Akwai kuma mutanen da cuɗanyarka da su kamar shan ruwan batir ne ko kuma cin bom ɗin ɓera. Haka mutane suke. Ina jin mun yi wannan bayanin ko? To su waye cuɗanyarka da su ya zama dole kamar abinci da ruwan sha?
Amma ɗiyanka da matanka.
Ha? Su waye ya zama dole a cuɗanya da su? ‘Ya'ya mata dole kullum sai ka cuɗanya da su? Eh? Me yasa?
Saboda su za su dinga tunatar da kai.
Ab, to mun mance da malam Ladan. Shugabanni. Yanzu misali, dole kuwa sai ya yi hulɗa da shugabanni. Ka ɗauki misalin gwamna ko chairman ko ɗan majalisa, dole ne sai kowa ya hulɗa da shi. Wani ma har ya mutu, har wani ya hau kujerarsa ya maimaita ya tazarce ko ta lankwashe, ba ruwanka da shi ko?
To me yasa? Yawwa, me yasa? Ka ce malamai.
Saboda rayuwar mutum ba za ta taɓa inganta ba ba tare da.
Haka. Malamai da za su koyar da kai, su sanar da kai Allah, su gyara maka addini, su ƙulla alaƙarka da Allah subhanahu wata'ala, su gyara maka duniya, a su ne dai likitocin rayuwa. Domin akwai abubuwan da dole ba za ka same su ba sai ta hanyar wahayi. Su ko annabawa su ake wahayi da manzanni, a yanzu ko babu su. Malamai ne matsayinsu, al'ulama warathatul anbiya. To waɗannan dole kana buƙatar su a rayuwarka, dole. In ka ce mata da yara, wani har ya mutu ba zai aure ba, ballantana ya sami 'ya'yan. Wani zai auren har ya mutu ba zai haihu ba. Don haka kaga ba su zama dole ba. Yawwa. So waɗanda suke dole kana buƙatar su tilas, su ne waɗanda za su nuna maka Allah, su nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam, su bayyana maka dalilin samuwarka a doron duniya, kuma daga ina kake, a ina kake yanzu, kuma ina ka dosa. Wannan dole kana buƙatar su. Kamar yadda kake buƙatar dole ka ci abinci ka rayu, duk inda za ka je ka nemo abinci kai ka sani, ko? To haka ranar lahira Allah ba zai mutum uzuri da jahilci ba. Ka zauna kamar yadda Abu Dhar yake cewa, yi ƙoƙari ka zama ɗayan huɗu, kar ka zama na biyar. Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw sa'ila, wala takun al-khamis fatahlak. Ko dai ka zama malami mai karantar da al'umma, ko ka zama ɗalibi mai shirin zama malami, ko ka zamanto mai sauraron karatu, ko da kai ba malam ba ne, ba kuma ɗalibin ilimi ba ne, amma dai kana sauraron malamai kuma kana jin bayanai na addini da rayuwa, ko kuma ka zamanto mai tambaya. Da abin da za ka yi, fasalu ahlar zikiri in kuntum la ta'lamun. Amma in baka ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu, to kawai dai rayuwarka duhu ne ya bugi duhu aka haifi baƙi ƙirin, ka zama na da kama dinkinkim. To kuma duk wanda ya rayu a haka, babu shakka yana kan hatsari. Wanda ya nuna ya rayu kurum ba ruwansa da karatu, baya neman karatu, baya sauraron karatu, baya tambayar masu karatu, kawai haka yake rayuwarsa, to wannan in ya mutu a haka jahannama ko burki babu. Wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. To wannan kaso na farko kenan na waɗanda kake buƙatar hulɗa da su, walau malaman nan na addini ne ko kuma malaman da za su koya maka rayuwa da kuma sha'anin zaman duniya, duk da cewa dai malaman addini su ne akan gaba. Sannan sai rukuni na biyu, waɗanda hulɗa da su kamar shan magani ne a lokacin rashin lafiya. Su kuma su waye kenan? Na'am, iyali. Me yasa? Shugabanni. Me yasa suka zama shugabanni? Idan kana buƙatar to yanzu misali, idan mutum bai raɓi shugabanni ba har ya mutu, za a tsiye shi a ce don me bai raɓe su ba? Ko kuwa a'a, rayuwarsa gaba ɗaya ba za ta tafi ba sai ya raɓe su. Ha? Misali, ai kamar yadda na faɗa ɗazu, yanzu misali wani har ya mutu bai taɓa hulɗa da ko.
Ko ya je gaban sarki misali, ko ya je gaban gwamna, ballantana shugaban ƙasa, wani har ya gama rayuwarsa sai dai ji labarin waɗannan kawai, kuma ba za a tambaye shi don me bai hulɗa da su ba. Don haka kaga ba su zama lallai a rayuwarsa ba kenan, duk da cewa tasirinsu da shugabancinsu yana iya yin wato ya tahakkam ala aljami', amma dai ba sharaɗi ba ne kowa sai ya yi hulɗa da su. Kawai abin da ake buƙata ya yi musu biyayya, ya ba su haƙƙinsu da bai saba shari'a ba, su kuma su ma su lura da nasu haƙƙi. Abin da dai ake magana, wato rukuni na biyu na mutane, su ne waɗanda kake buƙatar su a lokacin wata muhimmiyar buƙata. Idan wannan buƙatar ta biya, baka da buƙatar su kuma. Ko? Kamar likitoci, lokacin da baka da lafiya kake buƙatar su. Idan ka warke, za ka je wajen likita ne? Ha? Ko kamar bakanike ko gareji, ba sai motar ka ta gara ko abin hawanka sannan za ka neme su ba? Ha? Yawwa, amma idan abin hawanka ya lafiya, ba sai dai ka riƙa hello tsakaninka da bakanike ba? Ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'u min sa'ada, abubuwa huɗu suna daga cikin jin daɗin rayuwa da albarkarta. Daga ciki akwai almarkabul hani, ko abin hawa wanda yake lafiyayye misali. Saboda haka wannan yana nuna cewar mutanen da yake wajibi ka yi hulɗa da su a lokacin buƙata su ne ko dai abokan aiki na ofis, ko abokan hulɗar saye da sayarwa a kasuwa, ko kuwa in kai ɗalibi ne abokan karatunka a aji ko malamanka wanda dole sai ka yi hulɗa da su za ka yi karatu a lokacin karatun, ko a lokacin kasuwancin, ko a lokacin aikin. Idan ba wannan lokaci ba, baka da buƙatar su. Ko? Na fata an gane. Yawwa, to sannan kuma akwai mutanen da ko kai hulɗa da su ko kar ka yi duka san makal, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kamar suwa kenan? Me yasa shugabannin nan suka tsaya muku? Abokan hira, ko ka je kai hira ko kar ka je kai hira, duka san makal. Wataƙila ma idan ka je sai ka cutu a addini. Akwai kuma waɗanda mu'amalarka da su kamar cin guba ne, ya danganta da ƙarfin gubar, ko ta nakasta ka, ko ta sabauta ka, ko ta halaka ka. To haka a cikin mutane akwai wanda hulɗa da shi a ko ya nakasta ka, ko ya lalata maka addini, ko ya rusa maka tarbiyya. Akwai wanda hulɗa da shi kuma zai ma iya halaka ka gaba ɗaya. Kamar wadawa? Ha? Eh, me, ha? Miyagun abokai. Miyagun abokai hawa-hawa ne. Akwai mugun abokin da zai gurɓata maka tarbiyya. Wani zai koya maka shan taba baka iya ba. Wani abokin zai koya maka shan wiwi, ko? Wani zai koya maka shan me? Ko shaƙa sholisho, ko kwaɓa kashin ƙadangare, ko kodin, ga sunan dai tarkace kala-kala. Wani kuma zai koya maka caca. Wani ko zai koya maka sata, ko? Wani abokin zai tsindima ka harkar fashi da makami. Wani baka taɓa sanin harkar bokanci da secret society ba, aboki zai tsindima ka, ko? Idan ta tashi fa? Ha? Yawwa.
Haka. Wani irin nema? Ka san neman kala-kala ne ko? Wai wani irin nema kake nufi? Yawwa, to yayi daidai. Haka. Gaskiya ne. Ai mun faɗi misalin abokai kamar da hadisi ya ambata, aboki nagari da abokin banza. Ko? Me misalin aboki nagari? Mai sai da turare. In dai ka zauna da mai sai da turare sai ka ci riba ɗayan huɗu. Dole. Da wanne da wanne? Ko ka fidda kuɗinka ka saya, sayan nagari mai da kuɗi gida. Aha. Ko ya lakuta maka ala koro, ko ya fesa maka. Ha. Ko kuma ko ya so ko baka so ba sai ka sha ƙanshi na bati. Kaga dai ka ci riba ɗayan uku. Shine ya baka kyauta, ko ya baka kyauta ala koro kasuwa. To haka misalin aboki na gari yake, ko abokin zama. In dai ka zauna da shi sai ka ribace shi ɗayan hudun nan. Ko ya nuna maka abin da zai amfane ka, ko ya koyar da kai shi a karan kansa, ko ya maka jagora zuwa ga inda za ka amfana, ko kuma zamanka da shi kawai za ka tasirantu da ɗabi'unsa da halayensa na ƙwarai. Shi ko mugun aboki aka ce misalinsa kamar ziga-zigi. A ba maƙeri ba, ziga-zigi dai. Maƙeri ai oga ne. Shi ko ziga-zigi kasan kamar ɗan kuntukuru ne ko yaron mota, shi ne mai fu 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 haka. Ko? To manzo Allah ba maƙeri ya ce ba, haddad ba, kanafikil khiri ko kanafikil kiri, kamar ziga-zigi mai hura wutar maƙera. In ka zauna a gefensa za ka haɗu da ɓarna ɗayan biyu, ko dai ya tartsatso maka wuta ya ƙona maka kaya, ko ka sha warin baƙin ƙarfe da kashin maƙera. To haka mugun aboki yake. Don haka ko da aka ce muminin da yake cuɗanya da mutane ya yi haƙuri da cutar wasu, wannan ya fi wanda baya cuɗanya da mutane. So inda cuɗanyar ta zama dole, kamar ina da ina, kamar masallaci wajen sallah, kamar wajen karatu irin wannan, kamar aikin gayya, kamar wajen jana'iza, kamar haka dai abubuwan da suka zama dole sai ka shiga cikin mutane. Auren aure Bahaushe ne ke tara mutane, amma ba haka ba musulunci ne ce sai an taru. Galibi ko a Madina na sha ganin mutum huɗu su ɗaura aure kurum. Idan an sami mai karɓan auren, idan an sami shaidu da mai bayarwa, sai a samu shaidu guda biyu, sai malamin da zai jagorancin ɗaurin auren kurin kus. Aure ya ɗauru. Amma malam Bahaushe shine yake cincirin da mutane wajen ɗaurin aure, kuma sai ya noƙi ya ƙi zuwa ya karɓi abu, maimakon ɗinyar makaho ta nuna hannunsa. Gashi a zaune fa, amma sai ya tura wani rikicin tsoho ya je ya ce muna nema, muna nema. Me kuke nema? Muna neman iri, ko irin dawa ne ko irin masara, Allahu alam. Maimakon ya je da kansa ya karɓi, haka musulunci ya tsara. Alhamdulillah, duk aure na da na yi, ni nake karɓan kayana da kaina. Har na farko.
Har na farko wanda ne a 1993 a Kaduna, ni na je na karɓi aure na. Allah ji kan Malam Lawal Abubakar. A lokacin da za a ɗaura auren ya wani barkwanci dai haka. To ba dai sai na ambata ba kar a ce na abun nan, amma dai haka. Saboda haka wayewa ta musulunci ba laifi ba ne ka naɗa wakilci, amma wani lokacin ya kamata mu riƙa ƙoƙarin ɗabbaƙa sunnar yadda take, sai Allah ya albarkaci abun. Amma da yawa muna da awar sunna, amma har yanzu abubuwa da yawa wato tantagaryar gargajiyanci ake yi. Nawa ne ke da awar sunna amma harkar aure sai ka ga zero, ko harkar suna zero. Haka to shi ko addini so ake mutum ya ɗabbaka shi. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffa, a shiga musulunci kwai da kwarkwata. Don haka dai ya halatta a mutum ya cuɗanya da mutane gwargwadon buƙata. In ba haka ba, malamai sun nuna kaɗai taka ita tafi, saboda in dai za ka yawaita cuɗanya da mutane to ko za a sace maka lokaci, wanda shine mafi tsadar kadarar da kake da ita a rayuwa. Galibi duk wanda ka ga ya bunƙasa ya gawurta a kowane fage na rayuwa sai da ya ririta lokacinsa. Duk inda ka ji wani to ka binciki yadda ya yi amfani da lokacinsa, walau wanan nan salihi ne ko kuma tantirin ɗan dandi, za ka ga ya yi amfani da lokaci yadda ya kamata. Kuma da na sanin mai da na sani ranar lahira akan yadda mutum ya amfani da lokaci ne. Saboda haka wajen kaɗaitaka nan za ka yi ta zikiri, wajen kaɗaitaka nan za ka yi karatun ƙur'ani, wajen kaɗaitaka nan za ka rubuta littafi, nan za ka yi karatu da sauran abubuwa masu amfani a rayuwa. Amma idan lokacinka gaba ɗaya ya tafi hadaran, gaba ɗaya ka zamanto jifatun billaili himarun bin nahar, gawa da daddare jaki da rana. Ai za ka ga haka baka ankara ba sai ga rayuwar ta tafi. Tun kana shekarun ɗan adam har ka shiga shekarun jaki, har ka gangara ka shiga shekarun kare, har ka tafi shekarun biri in Allah ya raya ka. Ha? Na'am? Wanne ne shekarun ɗan adam? Eh? Na'am? 40 dattijo. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Daga lokacin da mutum ya balaga zuwa shekara 40 shine shekarun mutum. Ɗaiɗai ne yake maimaita waɗannan shekaru. Daga nan sai ya shiga shekarun me? Shekarun jaki. Zuwa yaushe yake shekarun jaki? Ha? Zuwa 60. Yawwa. Daga nan fa? Ha? Sai shekarun kare. Zuwa shekara nawa? 80. Daga nan kuma ya shiga shekarun buri. Wai wani malaminmu ne haka dai ana raha irin ta malamai, Allah ya ƙara masa lafiya, Sheikh Zarban, babban limamin Quba, shi ne yake ba da wannan hikayar cewa wai da aka zo raba ajali sai aka zaɓi dabbobi huɗu, da mutum da jaki da kare da biri. Kowa aka ce za a ba shekara 40-40 da zai a duniya. Shi mutum sai ya ce kai, sai ya rena ya ce shekara 40 kacal, shekara 40 ta yi masa kaɗan. Ba dai saurare shi ba, sai aka ce wa jaki shi ma ba shekara 40, Jaki ya ce me zan yi a duniya? Aka ce za ka yi dako kuma za ka ci duka. Ya ce an dai haka ne 40 ta min yawa, a bar min 20, sauran 20 ɗin a ƙara wa wannan mutum mai dogon buri ya je ya ƙarata. Aka zo kan kare aka ce shi ma an ba shi 40. Ya ce me zai a duniya? Ce zai yi gadi, zai yi haushi kuma zai sha jifa. Ya ce a to wanda haka ne shi ma 20 ta ishe shi. A ƙara wa mutum mai dogon burin can 20 ɗinsa. Aka zo kan buri aka ce shi ma an ba shi 40. Ya ce me zai a duniya? Aka ce za ka yi calikanci kuma za ka sha wahala, za ka sha duka shi ma. Ya ce to an dai haka ne shi ma 20 ta ishe shi. Don haka idan mutum ya kai shekara 40 ya lankwame shekarunsa, ya gama hawa sai gangara. Daga nan in ya haura 40 to ya shiga shekarun jaki, ba mai tausaya masa a rayuwa. Shine kujuba kujubar iyali, shine wahalar kaza, yadda dai jaki yake shallaftu da cin kwakwa, ko ba haka ba ne? Ko yaƙi aka zo zuwa ake targeting irin waɗannan wanda suka yi wannan shekarun. Duk wani aikin wahala ba mai tausaya maka. Da kujiba kujibar iyali, kai ne nan, kai ne can, kai ne can. Ka bar garinka, ka bar ƙasarka, ka bar duka dai, saboda dole ka yi. Idan Allah ya raya ka kai 60, ka gama shekarun jaki. In ka haura a 60 kuma ƙarfi ya ragu, aikin da kake yi rabi ba za ka iya ba. Ko? Sai surutu, sai hayaniya, sai faɗa. Ka shiga shekarun kare kamar yadda yake haushi da abin. Tun Allah ya raya ka, ka kai 80, ka kuma shiga shekarun biri. Ka zama abin wasa a wajen jikoki. To, saboda haka wato ɗan adam yana cikin ƙalubale kala-kala, amma dai kamar yadda ake bayani mutum ya san suwa zai yi abokantaka da su. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Sannan in ya zama dole kai hulɗa da mutane, to ka zama mai haƙuri, mai juriya, musamman idan Allah ya sa kai ɗin shugaba ne ko attajiri ko malami. A duk cikin waɗannan rukuni ba wanda ya fi shan wahalar mutane irin malamin da yake tsaye akan gaskiya. Babu. Mai kuɗi zai iya sa doka kar wanda ya zo masa ƙofar gida sai ƙarfe kaza, ko? Na ma ka iya zuwa. Wani balarabe ya je neman Alhaji, ya ce, aina Alhaji? To shi wani mai gadin baya jin Hausa, ya ce Alhaji fi sama. Ya zauna, ya zauna, ya zauna, ya zauna. Aina Alhaji? Ana qultu laka Alhaji fi sama. Wai Alhaji yana sama, yana kan bene, shine fi sama. Da ya dame shi da ya ce kaga in jalasa jalasa wa in zahaba zahaba. To kaga mai kuɗi yana da wannan, ballantana mai mulki da yake da security, yake da protocol, yake da malami ne kawai magajin annabi, shi ne za ka ga. To kuma idan malamai ba su tsara lokacinsu ba, haka mutane kuma za su ya galgala lokacin. Ya zamanto mutum ba shi da lokacin kansa wala na iyalinsa, gaba ɗaya lokacinsa ya tafi a na jama'a. To irin waɗannan, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya wa mutum uku: a tausaya wa malami a tsakanin jahilai, a tausaya wa mai mulkin da ƙwallon mangwaro ya subuce masa. Duk wanda yake kan mulki ko shugabanci ya rasa shi, to ya shiga uku.
A wajen mutane. Da ganinsa sai an cike fam, yanzu ku ya zama abun zolaya. Ko da yake ba ka'idan Najeriya ba. A Najeriya once a general is always a general ko? Haka kuma attajiri tsakanin talakawa, duk waɗannan ababen tausayi ne. Allah ya samu dace. Babu sabr ala al-adha. Qala haddathana Musaddad qala haddathana Yahya ibn Sa'id an Sufyan qala haddathani al-A'mash an Sa'id ibn Jubair an Abi Abdurrahman as-Sulami an Abi Musa radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: ليس أحد أو ليس شيء أصبر على أذى يسمعه من الله عز وجل، وإنهم ليدعون له ولدا وإنه ليعافيهم ويرزقهم. الله أكبر. Babu sabri alal adha, babun da ke ƙarfafa wa mutum gwiwa akan haƙuri da juriya akan cutarwa. Imam Ahmad yana cewa tis'atu ashar al-khuluq at-taghadi, wato 9 cikin 10 hali na gari shine yafiya da kau da kai. Idan mutum ya zamanto duk abin da aka yi masa sai ya rama, sai ya bata da kowa. To shine wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala haƙuri da kawaici da kuma wato kau da kai daga cutarwa. Duk da cewa ba za a iya cutar da Allah ba, to amma ana munana ladabi gare shi, ya ba da umarni a ƙibi, shi yake halitta a bauta wa wani, shi yake azarta bayi a gode wa wani, ko sannan a jingina masa abin da bai kamata ba, a ce yana da ɗa. Duk lokacin da aka jingina wa Allah ɗa, wato sama takan nemi ta ruguje gaba ɗaya, ƙasa takan nemi ta kyakkece, duwatsu sukan nemi wato su rukito saboda munin wannan kalmar. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala, duk da wannan abin da ake masa na butulci, yakan ba su lafiya kuma ya ba su arziki, wanda wannan duka karamci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisinmu na ƙarshe: قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال سمعت شقيقا يقول قال عبد الله: قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسمة كبعض ما كان يقسم، فقال رجل من الأنصار: والله إنها لقسمة ما أريد بها وجه الله. قلت: أنا لأقولن للنبي صلى الله عليه وسلم، فأتيته وهو في أصحابه فساررته، فشق ذلك عليه صلى الله عليه وسلم وتغير وجهه وغضب حتى وددت أني لم أكن أخبرته. ثم قال: قد أوذي موسى بأكثر من ذلك فصبر. Wannan hadisi an samo shi daga Abdullahi ibn Mas'ud, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon ganima kamar yadda ya saba rabawa. Sai wani mutum daga cikin mutan Madina ya koma gefe yana gunaguni, ya ce: "Wallahi wannan rabon na Annabi babu Allah a ciki." Abdullahi ya ce: "Wallahi sai na je na gaya Annabi abin da ka faɗa." Sai ko ya je ya samu Annabi a cikin sahabbai, ya ce: "Fasarar tuhu, sai ne masa raɗa ko na ja shi gefe ɗaya na gaya masa abin da wancan ya ce." Fashakka zalika alaihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta yi wa Annabi tsanani kuma ta yi masa ciwo, kuma nan take fuskarsa ta canza, ya fusata. Shi wanda ya kawo rahoto ya ce: "Wallahi har sai da na yi fatan ina ma ban gaya masa ba." Amma manzan Allah sai ya haɗiye fushinsa, ya zaɓo wa kansa kyakkyawan misali, ya ce: "Kad uziya Musa bi aksar min zalik fa sabar." An cutar da Annabi Musa fiye da haka kuma ya haƙuri.
Alaihi salatu wassalam. Ka san wato in banda Annabi Nuhu ba wanda ya haƙuri da mutane kamar Annabi Musa. Duk da cewa Annabi Musa no nonsense ne, baya ɗaukan reni, amma duk da haka ya yi haƙuri da Banu Isra'ila saboda ɗabi'ar Yahudawa da halayyarsu, ko Allahn da ya halicce su ba su ƙyale shi ba, ballantana wani mutum. Don haka annabi ya yi haƙuri ya kuma haɗiye fushinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda kuma da haka muka kammala wannan babi, kuma nan za mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.